Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kyawawan 'yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, channel ɗinmu tana kawo muku bidiyoyi ne wanda suka shafi na'ura mai ƙwaƙwalwa, ethical hacking da kuma programming. So in Allah ya yarda, a bidiyon mu na yau za mu tattauna game da wani ɗan ƙaramin game da za mu haɗa, wanda ya ƙunshi duk abubuwan da muka tattauna a baya game da Python programming, wanda suka haɗa daga variables, comments, conditional statements, loops da sauransu. So don haka sai ku biyo mu cikin wannan bidiyon domin ganin yadda za ka haɗa ɗan ƙaramin game, ko mu ce ɗan ƙaramin application da Python. So game ɗin nan namu da za mu haɗa zai ƙunshi tambayoyi ne guda biyar wanda za mu yi su, inda idan ka amsa tambaya daidai, kwamfutan ko kuma ce Python interpreter ɗin zai ce ma ansan daidai ne. Idan kuma ka sa ba daidai ba, zai gaya ma ba daidai ba ne. So don haka sai ku biyo mu cikin wannan bidiyon domin ganin yadda ake haɗa wannan application ɗin. Na so kai tsaye za mu je mu buɗe VS Code namu. So bayan mun buɗe VS Code, za mu fara rubuta wannan game ɗin, kuma ce wannan tambayoyi a cikin Python. So kai tsaye za mu yi declaring variable. Mun ce tambayoyin za su ƙunshi tambayoyi ne da za mu yi guda biyar, tambaya ta farko, ta biyu har zuwa biyar. Sannan kuma akwai abin da ake cewa maki, in ka ci ko baka ci ba. To kai tsaye za mu je mu rubuta yawan tambayoyi. Misali tambayoyi mun ce za su kasance ƙwaya biyar ne. Sannan kuma za mu rubuta maki, in ka ci ko baka ci ba, za mu bar shi zero. Ma'ana zai dinga irga mana a cikin tambayoyin nan biyar, duk wanda muka yi, in ka ci zai sama plus one, in baka ci ba zai sa minus one. To wannan kenan. So kai tsaye abu na farko da za mu rubuta shine za mu declaring variable wanda zai tambaye ka sunanka, sannan ka shirya buga game ɗin. So farko za mu ce sunanka, shigar da sunanka, suna misali za mu ce input. Kamar yadda ka sani, mun tattauna game da wannan input function ɗin. In ba kalla bidiyo, yana nan da muka yi bidiyo game da input function. Input mun ce yana baka damar shigar da abin da kake so ka shigar a cikin terminal ɗinka. A cikin terminal, in the sense that in ka rubuta code kana son user input, ma'ana kai a matsayin mai rubuta code ɗin ko kuma a matsayin wanda zai yi amfani da wannan code ɗin, za ka iya rubuta ko me kake so ka rubuta ya dangane ga game da abin da aka tambaye ka. So za mu ce shigar da sunanka a nan, shigar da sunanka a nan. Ok, so za mu rubuta wani method da ake kira da dot lower. Dot lower abin da yake a nan shine zai converting ɗin abin da ka rubuta. In a capital letter ka rubuta shi, zai converting ɗin shi zuwa small letter gabaki ɗaya. Idan ka rubuta harafin farko a capital letter ne, so zai koma small letter. Shine amfanin dot lower. Sannan akwai abin da ake cewa da dot upper, shi kuma zai convert ɗin, in ka rubuta a lower case ne, duk zai mai da su capital letter. So amma mu anan zamu yi amfani da dot lower ne, dot lower. So dot lower method yana fara da zaka rubuta lower, sai wannan parenthesis ɗin guda biyu. So kamar yadda kuke gani, ya tambaye mu shigar da sunanka a nan. Ok, so bayan ka rubuta suna, me muke so ya mana? Muna so ya mana printing saƙon barka da zuwa. Za mu ce barka da zuwa Cyber Exploit Hausa, Cyber Exploit Hausa, barka da zuwa Cyber Exploit Hausa. So bayan ya mana printing wannan abun, me abu na gaba? Muna so mu tambaye ka, shin kana so ka buga? Idan kana so ka buga, zaka ce eh, kana so ka buga. Idan baka so ka buga, zaka ce a'a, baka so ka buga. So kai tsaye za mu tambaye ka wannan tambayan. Bugawa, za mu yi declaring variable, mu kira shi da bugawa, is equal to, za mu kira shi bugawa is equal to input shin kana son ka buga? Shin kana son ka buga? Za ka zaɓi A ko A. So za mu ɗan bayar da hint a nan, A slash A'a. So kai zaka zaɓa wanne kake so. So wannan a ko a'a za mu bar shi a cikin bracket yadda mutum zai gane zai zaɓa a cikin biyun nan ne, a ko a'a. Okay, so za mu sa dot lower, shi ma za mu yi converting ɗin shi zuwa small letter. So kai tsaye bari mu ɗan yi running code ɗin nan mu ga me zai ba mu. Akwai error na, kamar yadda kuke gani ya ce shigar da sunanka a nan, misali Yazid Ahmed, barka da zuwa Cyber Exploit Hausa, shin kana so ka buga A ko a'a? Misali A. To kun ga yayi exiting, ba mu ba da wani command kuma da zai mana ba. A nan za mu shigo da conditional statement ɗinmu. Idan kana so ka buga, idan ka zaɓi A, to me zai yi? So a nan za mu sa farko idan, that's if bugawa is equivalent to a string A, to ya mana abin da zai faɗo a ƙasan nan wajen kenan. Duk wani abu, misali ya mu ce print welcome. Okay, so bari mu running code ɗin nan mu ga yayi. Na'am, kamar yadda kuke gani, shigar da sunanka a nan, misali Musa, barka da zuwa Cyber Exploit Hausa, shin kana so ka buga A ko A? Misali A. Kamar yadda kuke gani ya samu na welcome. So what if ba ma so mu buga, ya muke so mu yi? So a nan za mu rubuta wani statement da ake kira da else statement. So kan mun manta, mun tattauna game da conditional statement, mun tattauna game da if statement, akwai elif statement, sannan kuma akwai else statement. So kafin mu je ga else statement din, za mu je ga elif. Misali if elif bugawa is equivalent to a'a, to me muke so mu yi? Print, misali baka so mu buga, ka sa a'a, zuwa mu ce mun gode da lokacinka, mun gode da lokacinka. So bari mu yi running wannan code ɗin mu gani. Na'am, shigar da sunanka a nan, misali Yahaya, barka da zuwa Cyber Exploit Hausa, shin kana so ka buga? Eh, welcome. To wannan kenan. Yanzu za mu testing ɗin a'a mu gani. Barka da zuwa Cyber, shigar da sunanka a nan, misali Moses, barka da zuwa Cyber Exploit Hausa, shin kana so ka buga? Eh ko a'a? Misali a'a. Na mun gode da lokacinka. Sai yau ga code ɗin ya fita ga baki ɗaya. So na kana so ka buga? Eh, welcome. Baka so ka buga, ka ce a'a kenan, sai mu ce mun gode da lokacinka. So what if ka shigar da wani abu daban wanda ba a ba kuma ba a'a ba? So a nan else statement ya zo. Else statement yana zuwa ƙarshe ne idan baka da wani zaɓi. To idan ba zaɓa na farko ko na biyu ba ko na uku, misali akwai elif na uku, so za mu iya rubuta else statement. A nan else statement shine zai executing since condition na farko, ma'ana if condition na farko is not true, elif is not true, so za mu je ga else. Else shine gabaki ɗaya wanda idan duka statement ɗin is not true, is false kenan. So else za mu ce print ka sake jarabawa, ka sake jarabawa wani lokacin. Na so bari mu ƙara running wannan code ɗin mu ga me zai ba mu. Shigar da sunanka a nan, misali bari mu sa John, barka da zuwa Cyber Exploit Hausa, shin kana so ka buga? A ko a'a? Misali bari mu shigar da wani abu daban. Wani da kuke gani ya ce ka sake jarabawa wani lokacin. To ba mu zaɓa A ko a'a ba, so shi yasa mun shigar da wani abu daban wanda ba shi a cikin tsarin code ɗin. Don haka shi ne ya ba mu wannan else, ya execute wannan else statement ɗin inda muka ce printing ka sake jarabawa wani lokacin. So wannan kenan. So za mu je ga mataki na biyu. Misali za mu ɗan ƙara wa wannan abun kwalliya. Misali mun ce barka da zuwa Cyber Exploit. So za mu iya koma mu adding suna, misali a nan ya rubuta sunanka Cyber Exploit. Misali sunanka Musa, mu ce barka da zuwa Cyber Exploit Musa. Duk abin da ka shigar da shi a matsayin sunanka, so zai sama barka da zuwa Cyber Exploit wane, zai kira ma suna. Shin kana so ka buga? A ko a'a? Duk wanda ka zaɓa zai execute a nan. So a nan a conditional statement ɗin da muka tattauna, mun tattauna game da if statement, else if statement, if else statement da kuma nested if, amma ba mu tattauna game da nested if ɗin ba. Na yi haka ne saboda if nested if yana zuwa ƙarƙashin wani if ne, that's condition ne wanda yake zuwa ƙarƙashin wani condition ɗin ba tare da mun shiga wani sabon condition ba. So a nan za mu yi amfani da wannan nested if ɗin. Misali, bugawa is equals to a, to zai printing welcome. So amma mu ba welcome ɗin muke so mu ce ba. Misali zai ce ma Tom, sai ka shirya. Tom, sai ka shirya. A misali, to a nan za mu fara rubuta tambayoyinmu tunda kai kana so ka buga. So misali za mu je ga tambaya ta farko. Tambaya, za mu rubuta variable tambaya equals to input, ma'ana ka shigar da abin da kake so ka shigar. To ga tambayan na mu ce question 1. Misali tambayan ta ƙunshi abu wanda za mu iya cewa menene ko kuma yaya ko kuma menene sunan shugaban ƙasar Najeriya. Bari mu sa capital letter Nigeria. Menene sunan shugaban, menene sunan, akwai N a nan, menene sunan shugaban ƙasar Najeriya? Wannan shine tambayar. Okay, dot lower, ko me ka rubuta mai converting din shi zuwa small letter. So menene sunan shugaban ƙasar Najeriya? Wannan ita ce tambayan. So menene answer? So misali sunan shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Za mu ce to idan sunan, idan ansan ka, idan tambayan da muka tambaye ka, idan ansa ita ce kaza, ya printing correct, ma'ana ya printing daidai ne. Idan kuma ba haka abin da ka rubuta ba ne, wanda an san ba daidai ba ne, zai sama incorrect. So misali za mu ce if tambaya is equivalent to string of Buhari misali, or mun tattauna ga operators, za ku iya zuwa ku duba menene operators, duk mun tattauna game da wannan abubuwan. So wannan kenan or operator kenan. If tambaya is equivalent to Buhari or tambaya is equivalent to misali Muhammadu, bari mu sa small letter tunda mun ce za mu convert ɗin shi Muhammadu, shi ma Buharin na ya kamata a ce duka small letter ne tunda mun sa dot lower. Kada ku manta, Python is case sensitive. Idan ka rubuta abu da farko capital letter, to ya kamata ka ƙara shi a duk inda za ka rubuta shi, ka rubuta shi da capital letter ɗin nan. Muhammadu Buhari or tambaya is equivalent to wani suna kiran shi GMB, General Muhammadu Buhari. So za mu sa column ɗinmu, it should print daidai ne, daidai ne. Ok, so abin da wannan zai yi, wannan shine answer mu. Bari mu running code ɗin nan mu ga me zai ba mu dai a matsayin answer. Na shigar da sunanka a nan, Mary. Barka da zuwa Cyber Exploit Hausa, Mary. Shin kana son ka buga, eh ko a'a? Eh. Tom, sai ka shirya. Menene sunan shugaban ƙasar Najeriya? Misali bari mu sa Buhari. Na daidai ne. Kun ga wannan tambaya ta yi daidai. So misali za mu yi running code ɗin, misali mu zaɓi wani abu daban. Shigar da sunanka a nan, misali Yusuf Musa. Barka da zuwa Cyber Exploit, Yusuf Musa. Shin kana son ka buga, eh ko a? Eh, ina son buga. To sai ka shirya. Menene sunan shugaban ƙasar Najeriya? Misali bari mu sa Jonathan. Jonathan. So kun ga bai yi komai ba. So a nan automatically za mu sa condition ɗin da zai baka idan ka sa ansa ba daidai ba. So za mu sa else, ma'ana idan tambayan ba daidai ba ne, idan ansan da ka bayar ba daidai ba ne, printing ba daidai ba ne, ba daidai ba ne.
Okay, so wannan kenan. So idan ka sa wani abu daban wanda ba Buhari ba ko Muhammadu Buhari ko GMB, zai sama ba daidai ba ne. Amma idan ka sa wannan Buhari ko Muhammadu Buhari, kowanne ka sa a ciki guda ɗaya, zai an samu daidai ne, so zai printing daidai ne. So a nan idan ka ci daidai ne, kun ga za mu ƙara makin mu, za mu ce maki plus equals to 1. Okay, maki plus equal to operator ne, ana kiran shi da assignment operator. Okay, so za ku iya, in ba ku so ku rubuta plus equal to 1, za ku iya sa maki is equal to maki plus 1. Wannan daidai yake da maki plus equal to 1. So amma mu za mu dan sauke shi saboda komai muna son sauki, za mu ce plus equal to 1, plus equal to 1, maki plus equal to 1, ma'ana maki zai koma ɗaya kenan, ka ci ɗaya.
Wanda kuke gani, bidiyon nan yana ɗaukan mu lokaci da yawa. Abin da za mu yi a nan shine za mu raba bidiyon nan gida biyu. Wannan za mu kira shi part 1. So za mu yi part 2 in Allah ya yarda a bidiyo na mai zuwa. Da wannan za mu ce idan kai sabo ne zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka danna mana subscribe button, sannan ka kunna alamar ƙararrawa. Idan ka kasance tare da Cyber Exploit Hausa, muna so ka yi liking bidiyon nan, sannan ka yi sharing ɗin shi zuwa ga 'yan uwanka, abokananka, domin su masu amfana. Idan kuna da tambaya ko wani ƙarin bayani ko mai wani kuskure da kuka ga ya kamata ku sanar da mu, za ku iya bar mana shi a can comment section ko kuma a cikin description. Za mu bar links na social networks mu, za ku iya tuntuɓar mu kai tsaye a can. So da wannan ne za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.